Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zuhura kashi na 6 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Washe gari tun da safe malam na fita an sai ta sa Zuhura wankin kayanta na Hassan Husaini da na Zainabu da na Baffa. Kaya ne jibgi. Bayan ta gama aikin gida aka bata abincin da aka saba bata ɗan kaɗan. Ta wanki ba ita ta gama ba sai ƙarfe 10. Tana gama kuma ko wanka ba a barta ta yi ba, aka sake ɗaura mata talla. Ita kaɗai ta fita don ta san ko ta biya gidan su Shatu ba zuwa za a barta ta yi ba. Hanyar sabuwar kasuwa ta nufa, hankali take tafiya kamar wacce kwai ya fashewa a ciki. Bata san ta isa kan kwalta ba, ta hau ta ci gaba da tafiya sai ji ta yi ana ki kafin ta kauce ta ji an yi sama da ita ta faɗi sumammiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine zai ke ta faɗa a gigice ya fito ya kanta. Jini ke zuba sosai daga jikinta, mutane sun taru suna kallo. Da sauri sojojin suka furfuto, nan mutane suka ɗan ja da baya. Tsugunawa zai ji ya taɓa wuyanta da hannunta ya kuma duba kanta da ke zuba jini. Ɗaya sojan ya ce ɗauke ta kusa a mota bayan nan, motar bayan nan. Ku koma Yola ku kai ta asibiti ku tabbatar an yi abin da ya dace, zan kira Dr. Fatima Usman za ta kula da komai insha Allah. Ɗaukan ta sojan ya nufi motar da ita ya saka ta a baya. Ya shiga gaba, direba ya ja suka juya a guje. Zai da kalli mutanen da ke tsaye cikin takaici. Ba ma wanda zai tambayi ina za a kai ta. Wai su wasu irin mutane ne waɗannan? Ɗan tsaki ya ja ya ce wa ya san gidansu please. Wani ne ya ce ‘yar gidan Buba likita ce. Sake maimaita sunan zai da a zuciyarsa ya ce faɗuwa ta zo daidai da zama. Ya ce to ka shiga motar gaban can ka kai mu gidan. Yaron ya ce to, ya je ya shige shi kuma zai da koma mota. Yana shiga ya banka wa Aliyu da ke kishin gida a mota yana danna waya harara tare da cewa amma ka cika mara mutunci. Mun yi tafiya don kai sannan mun buge mutum har ta kusa mutuwa baka damu ba. Hankalinka kwance kana danna waya. Wai kai wani irin mutum ne? In ta mutu fa? Dan tsaki Aliyu ya ce to ai bata mutum ba ko? Haushi ne yasa zai yin shiruwa suka karasa ƙofar gidan su Zuhura. Yaron ne ya sauka ya ce ga gidan. Zai da ce please yi mana sallama da mai gidan. Yaron ya karasa ƙofar gidan ya doka sallama. Amsawa ya ji an yi daga ciki, Malam Buba ne ya fito. Ya ce ya dai ya haya lafiya? Yaya ce baki kai ka karasa ka ji abin da suke tafa da shi. Yahaya ya juya ya yi sallama da Zab. Zad ya juyo suka gaisa. Budewa Aliyu mota aka yi ya fito cikin kasaita da izza ya karasa kusa da babba ya dan duka ya ce baba mun yi ni lafiya. Da fulatanci babba ya duba Aliyu a zuciyar shi ya ce yaron nan ba dai tarbiya ba. Ya ce lafiya yaro, ku karaso bari in samo muku abin zama. Ciki ya koma ya ɗauko sabuwar tabarma don ya saba da samun baki masu neman magani, talakawa da masu kuɗi. Shi yasa hankalin shi bai tashi ba. Ƙarasawa ya shimfiɗa musu tabarma a zaure suka ƙaraso suka zauna. Aliyu ne ya fara magana ya ce malam mahaifiyata ce ba ta jin daɗi. Shi ne muka samu labarin nan muka ce bari mu zo. Babba ya ce to ba zai yiwu a kawo ta nan ba ne? Zai da duba Aliyu da ya shiru saboda baya son sake magana. Zai da amsa da sauri an ba ta iya amfani da komai na jikinta kuma kaga ba asibiti ba ne ballantana a samu sauƙin abun. Babba ya ce a sha kwanaki nawa ne ta yi da ciwon? A hankali Aliyu ya ce shekara 11. Subhanallah shine abin da babba ya ambata ya kara da cewa Allah ya bata lafiya, za mu gwada namu mu bar mu Allah sauran. Zai da ce baba ka yi haƙuri kafin mu zo nan mun maka laifi. Wato muna shigowa garin nan muka kaɗe wata baiwa Allah aka ce mana ‘yarka ce. Yanzu haka suna asibitin da nake aiki a Yola ana duba ta. Ana duba ta a can sabida ɗan bubbugewar da ta yi. Aliyu ya ƙara da cewa ka yi haƙuri baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abin da baba yake faɗi kenan hankalin shi a tashe. Zan ne ya ƙara sun kuyar da kansa ya ce don Allah baba ka yi haƙuri.
Babba ya tare numfashinsa ya ce, haba Zaidu, sai ka ce ban yarda da kaddara ba. Haka Allah ya kaddaro, Allah ya bata lafiya, bari in shiga mu yi magana da mahaifiyarta in ga yanda za mu yi. Aliyu ne ya ce, baba kar ka damu. Kawai mu tafi tare ya isa, akwai masu kulawa da ita. Ko da kai din ma baka je ba akwai masu kulawa. Baba ya ce, to bari in shiga in fito sai mu tafi. Sannan maganin mahaifiyarka sai na je na ga yanayin ciwon tukunna. In na dawo sai in haɗa mata maganin. Zai ya ce, to mun gode. Tashi Baba ya shiga gida, ya shiga ɗakin inna yana cewa, Hansai ina kike ne? Mota ta bige Zuhura, yanzu haka an kai ta asibiti a Yola. Buɗe bakin inna sai ta ce, na shiga uku, shegiyar ya ta min asarar talla na kenan. Wani takaici ne ya kama babba don haushi ya kasa ce mata komai. Wane irin hali ne haka? A ce mutum ya yi hatsari amma ita kuɗi ta kuɗinta take? Juyawa ya jiki a sanye ya shige ɗakin shi, ya ɗibi abin da ya san zai buƙata ya fice daga gidan, ko sallama bai mata ba. Yana fita ya samu su Aliyu har sun shiga mota. Buɗe mishi gaba aka yi ya shige, suka ja a ɗari suka fice daga garin. Minti 20 ya kawo su FMC Emergency. Nan suka nufa. Zaid na waya da ta Fatima. Ta faɗa mishi room number ɗin tare da shaida mishi ga ta nan zuwa. A hankali Aliyu ya buɗe ƙofar ya shiga, karo da wata kyakkyawar fuska. Fuskarta ta fita sosai. Kanta a naɗe da bandeji, ƙafarta ma haka, gashinta ya baje sosai da ke tsefe ya rabin fuskarta. Masha Allah shine abin da Aliyu ya furta. Zan ne ya katse mashi tunanin da cewa, malam lafiya ka tare mana hanya fa. Basarwa Aliyu ya shige da sauri, karasawa su babba suka yi. Aliyu ya ja mishi kujera kusa da gadon. Ya zauna, shi kuma ya tsaya daga gefe. Yayin da Zaid ya kanta yana duba yanayin jikin nata. Dr. Fatima ce ta shigo da sallama. Mata mai karamci da mutunci, ga ta da sanin ya kamata. Har ƙasa ta tsuguna ta gaida babba, ya amsa mata da fara'a. Tukunna ta karasa kusa da Zaid tare da cewa, Darta gaskiya patient ɗinka ta bugu sosai. Sai dai da sauƙi alhamdulillah, kanta ne ya bugu sai karaya a kafar dama. Amma an gyara komai yayi daidai, sai dai mu jira farkawa ta yanzu. Allurar bacci ne mata, sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Dama tun can da cutar da ke damunta ne, dan na ga tana da hawan jini ga kuma ulcer chronic. Ɗan tsaki Aliyu ya zuciyar shi yana cewa yarinyar nan ba dai surutu ba. Dr. Fatima rara ta zabga mishi tare da taɓe baki. Zai da sauri ya dubi Dr. Fatima ya ce, Darta wannan yarinyar ce take da wannan, tare da duban babba da ke share hawaye a fakaice. Dr. Fatima ta ce, wallahi kuwa dakta, ni ma mamaki ne ba kaɗan ba, yarinyar da ba za ta wuce shekara 11 ba da irin waɗannan abubuwan. Kallon ta Aliyu ke yi, wani irin tausayinta na shiga har ƙashin shi. Anya ma ya taɓa jin irin wannan? Tausayi mamaki ne fallon shi, ga tambayoyi amma ba zai iya buɗe baki ya tambaya ba saboda baya shiga hurumin da ba nashi ba. Zan ne ya dubi da ta Fatima ya ce, muna so mu je gida yanzu. Allurar yaushe za ta sake ta? Murmushi da ta Fatima ce ta ce, ya ba data, sai ka ce baka san irin wannan situation din ba. Allurar 24 hours ce muka yi mata, sai gobe da misalin ƙarfe 10 za ta farka. Fita Aliyu ya yana jin tsaki a zuciyar shi yana cewa an tambayi mutum abu ɗaya amma sai zuba take yi. Yana ƙarasa aka buɗe mishi mota ya shiga ya gida. A ciki kuwa dukkan da kallo suka bi bayan shi har ya fice. Dr. Fatima ta dubi zai ta ce, wallahi Darta abokin kan nan ya fita daga ido na rufe. Ni ban kula shi ba amma sai ja mun tsaki yake yi. Zai ne ya murmushi ya ce, ku kullum aikin ku kenan kamar wasu Tom and Jerry. Kowa faɗin rai. Baffa ne ya dariya tare da cewa ni kuwa burge ni yake, san bai son magana ko hayaniya, ga nutsuwa. Da ta Fatima ta ce, haba baba, ina abin burgewa a wurin wannan, kullum mutum kamar kurma. Ai wallahi ina ga ganin ƙoƙarin da ta zai abota da irin waɗannan sai masu haƙuri. Baba sai ya zo asibitin nan ya kusan yini ko abokin nashi bai ce wa komai ba. Zan ne ya tare ta da cewa ya isa haka darta, gobe kya ɗora. Baba mu je gida ka huta sai ka duba mami ɗin. Zuwa safiya insha Allahu za mu dawo. Babba ya ce, to Zaidu na gode.
Zai ya murmushi tare da cewa da ta Fatima zaka godewa da kuɗin ta ce komai kuma ta ƙi yarda na mayar mata. Babba ya juya zai yi magana ta ce a'a baba, yi wa kai ne, ba sai ka gode min ba. Duk da haka dai sai da ya mata godiya tare da kwararo mata addu'a. Suka juya suka fice tana yi musu Allah ya tsare. Wangale musu gate ɗin estate ɗin aka yi. Suka tura hancin motar su. Babba baki ya saki yana kallon aljannar duniya. Gida kamar ba za a mutu ba. Bai san an yi fakin ba sai da direba ya taba shi firgigi ya dawo hayyacin shi. Ya fito daga mota. Aliyu ma ya riga fitowa, da babban yake jira. Ya ce bismillah. Ya fara tafiya yayin da babba ke bin shi a baya. A zuciyar shi yake cewa ashe gidan su Zaidu ba komai ba ne da aka sauke Zaidu ƙofar gidansu. Sai ya banken gidan yake a zuciyar shi akwai wanda ya taka nasu ya kere shi. Da wannan tunanin suka karasa ƙofar ɓangaren Aliyu ya shiga tare da yi ma babba iso. A ɗaya ɗakin saitin nashi ya kai babba tare da nuna mishi komai na ban ɗakin. Ya ce bari shi ma ya je ya kimtsa. Godiya babba ya mishi, ficewa Aliyu ya shige nashi ɗakin. Kusan tare suka fito da babba saboda kiran sallah azahar da ya kara da estate ɗin. Murmushi suka sakarwa juna kafin suka wuce zuwa masallacin. Sun yi da sallah sun fita kenan suka ji murya Abi yana cewa a'a Mejo, baƙo muka yi ne? Ko mai maganin ne? Aliyu ya ce i Abi. Ya ba babba hannu suka gaisa, suna cikin gaisa ne Abba ya karaso yana cewa yaya baƙo kai? Abi ya ce a'a Muhammad, malamin da zai duba mamin su ne. Abba ya ce masha Allah, barka da zuwa, mu karasa mana. Dukansu su hudun Abi da sa Abi suka nufi, suna shiga suka samu Ammi zaune kan kujera da hijabi a jikinta tana jan carbi. Da sauri ta miƙe tare da cewa sannunku da zuwa. Baƙo muka yi ne? Abi ya ce i shine zai duba Khadija. Ami ta ce okay. Ta karasa ɓangaren dining ta ɗauko katuwar tabarma ta shimfiɗa musu. Ta koma kan dining ɗin ta ɗauko food flask har kala uku ta jera musu, ta koma ta ɗibo kofuna da lemo da kuma ruwa ta ajiye musu. Ta duba Abi tare da cewa ga abinci nan, ku sauko ku ci. Ta juya ta haye sama, Abba ya ce malam mu karasa mu ci abinci. Babba ya ce to. Sauka suka yi, Aliyu ne ya buɗe food flask ɗin ya zuba wa kowa abin da yake so. Suka yi bismillah suka fara ci a nitse ba tare da surutu ba. Suna gama ci suka koma kan kujera suka zauna. Afra da Nasirin ne suka shigo har ƙasa suka tsuguna suka gaida iyayen nasu tare da yi wa bakon iyayen nasu da zuwa. Suka haye sama, kowace ta yi ɗakinta. A hankali Aliyu ya ba su Abi labarin abin da ya faru. Abi ne ya ce a sha subhanallahi. A subhanallahi, baka faɗa mana ba. Kana matsayin hukuma amma kuke jan magana? Duk saboda gudun da direbobinka suke yi ne hakan ya faru. Ya za ku shiga cikin gari ku riƙa gudu? Babba ne ya tare shi da cewa haba Alhaji, ai bai da laifi, kaddara ce wallahi, haka Allah ya tsara. Abba ya ce Allah ya sauke ya kiyaye gaba, yanzu tana ina? Aliyu ya ce tana FMC. Abi ya ce je ka kira mahaifiyarka ta haɗa abinci a kai mata. A haɗa da mai jinyarta. Aliyu ya ce sai dai a kai mai zama da ita na yau, dan sai gobe da safe za ta farka. Har ɗakin Ammi ya shiga ya faɗa mata saƙon Abba tare da ba ta labarin abin da ya faru. Ita ma faɗa ta mai sosai da nasiha sannan ta fice daga ɗakin nan cika umarnin mijin nata. Wani irin takaici ne da haushin yarinyar da bai san sunanta ba ya ji ya kama shi. Wai me yasa kowa ke ganin laifin shi? Shi ya kawo ta ya ɗora kan titi ko kuwa shi ya kaɗe ta? Wani tsaki ya ja ya fice daga ɗakin, falon ya koma ya zauna saboda yana son a je a duba mami a gaban shi. Hirar suke yi cikin kwanciyar hankali. Horo ne irin na manya shi yasa bai sa musu baki ba. Wayar shi ya ja ya fara sana'ar dannawa. Wata dattijuwar mata ce ta fito da basket babba a hannunta na kayan shayi da abubuwan da ba za a rasa ba. Dan dukawa ta yi tare da ce musu barkanku da warhaka. A tare suka ce yauwa, banda Aliyu da ko dago kai bai yi ba. Abi ya ce ke zaki je gurin yarinyar ne? Ta ce iya Alhaji. Ya sake cewa to Idi direba ya kai ki. Kar ki shiga mota Aliyu. Ta sake cewa to amma Alhaji nambar ɗakin. Duk suka zuba wa Aliyu ido. Dagowa ya bai yi niyyar magana ba.
Da cewa ma zai yi bai sani ba, amma ba ƙaramin kwarjini idan Baffa ya mishi ba. Da gyar buɗe baki ya ce 26, ya mai da kanshi waya ya ci gaba da abin da yake. Ficewa ta yi tana jinjina kai. Halin Aliyu sai shi. Ita kuwa za ta so ganin matar shi. Sai da aka kira la'asar sannan duka suka miƙe, kowa nufi ɗakin shi. Baba da Aliyu suka yi ɓangaren shi, yayin da Abi ya haura sama. Abba ma ɓangaren shi ya nufa. A raba gidan suka dukkaninsu suka ranka a masallaci. A layin farko suka jeru, Aliyu ya shige gaba ya ja sallah. Dama yana gari shi yake jan sallah. Suna idarwa suka fice a tare suka nufi ɓangaren mami. Dama Abba ya faɗa wa Salma ta gyara ta, malami zai shigo ya duba jikinta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi sauraro.